Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wato wani abu na gani wanda ya bani mamaki kuma ya bani tsoro. Wato duniya ba daɗi gaskiya. Ka rayu da daraja da mutunci da karama kuma ka mutu cikin halin ƙasƙanci. Ka rayu kana wato mai nuna izza da buwaya, kana da waɗanda suke son ka a lokacin da kake cikin halin rayuwa, suna son ka, suna martaba ka, suna ƙaunar ka. Amma lokacin da kuma aka ce ka mutu kuma sai a wayi gari sun komo wa'annan wanda suka nuna soyayya gare ka, sun kuma suna nuna suna murna da mutuwarka, suna murna suna jin daɗin mutuwarka, kamar yadda suka yi murna da lokacin da Allah ya baka matsayi. Ina magana akan ainihin abun da na gani ya faru ga ainihin tsohon shugaban Najeriya Marigayi Buhari, Allah ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Shi musulmi musulmi yake zama har kullum, komai laihinsa matuƙar da bai aikata kafurci ba, in Allah mai cikawa komai yawan sabansa ana nema mai gafara Allah da rahmar Allah. Allah ya ji kan shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Buhari, Allah shi masa rahama. Allah shi yake da aljanna, shi yake da wuta, shi ne mai rahama. In ya ga dama sai ya yahe ma bawansa dukkanin laifinsa matuƙar bai mutu akan shirki ba. Amma ban ji daɗin wani abu da na gani ana ma 'yan Najeriya suna ma a mutuwar Buhari ba, suna murna suna jin daɗin mutuwar Buhari. Buhari ya mutu ya sauran Tinubu, ana ta ana murna. Jama'a, wannan fa shine abun da Bahaushe ke cewa idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to yi ƙoƙari ka sama naka gemun ruwa ka ziƙa shi, sannan ka je ka kama ma ɗan uwan naka ya kashe wuta a gemunsa. Kuma gani ga wani an kace gani ga wani ya ishi wani. Wannan fa wata izina ce, wannan wata izina ce ga duk wanda Allah ya ba matsayin shugabancin al'umma, suke nuna masa ƙauna da so da goyon baya, ya yi ƙoƙari shi kuma ya iya ƙoƙarinsa game da kiyaye musu haƙƙinsu, kar ya bari su wulaƙanta, su ƙasƙanta, su haɗa cikin halin wahala da damuwa wanda ba in za su kai kuka sai wajensa. Kar ya bari ya kasa shafe musu hawayensu a lokacin da suka kai kukansu. Kun ga abin da ya faru ga Buhari yana ɗaya daga cikin abubuwan da matsalolin da suka faru a Najeriya a lokacin da Buhari yake mulki. Abin da ya shafi Boko Haram, kidnapping, sace-sacen mutane, kisa ba gaira ba sabab, har ya zo ya sauka ya bar wannan halin ana cikinsa. Tinubu ya zo ya ɗaure shi ma akan haka. Kun ga irin wannan abubuwa wanda aka kashe ma iyaye da 'ya'yansu da matansu, aka yi musu haɗe, aka wulaƙantar da su a lokacin Buhari, dole su hito suna murna da mutuwar Buhari, ba wanda kuma isa yana musu yi murna, saboda suna ganin ba a ɗauka musu mataki ba, kamar abu ne an iya, amma aka bari aka wulaƙantar da su, aka tozartar da su, aka halakar da su. Gwamnati ta fi ƙarfin 'yan ta'adda, babu shakka. Gwamnati fa ita take da ɗimbin ainihin jami'an tsaro, tana da sojoji, tana da manya-manyan makamai, ta yi tattalin komai a ƙasarta. Abin mamaki ne a ce 'yan ta'adda su yi ƙarfin gwamnati, su yi ƙarfin hukumar ƙasa. Na rantsi da Allah ne bai yarda ba wallahi. Kuma bai yiwa ba a jin wannan ga bakin ainihin shugabanni na gari, nuna kasawa da cewa 'yan ta'adda sun yi ƙarfinsu. Bai yiwa a ce ƙasa, gwamnati musamman da take da ainihin rundunoni masu tarin yawa, a ce 'yan ta'adda su buwai, sai dai wani munafuci da nuku-nuku da ake da haɗin kai na wa'insu daga cikin 'yan ƙasa wanda suke so a tafiyar a gudanar da wannan wata manufa ce ta siyasa domin a ci gaba da halakar da wa'insu mutane a ƙawayensu, a yankunansu, domin wa'insu su kuma da suke cikin ainihin gwamnati su ci gaba da mulkinsu, su ji daɗin mulkinsu, ba a tsangwamarsu. Wallahi duk wanda ya ci amana talaka, na rantsi da Allah akwai sakamako. Ka san dai wannan dai a ce Buhari shugaban ƙasa, Allah mai cika, ban taɓa ganin wani shugaban ƙasa ba Ko a ƙasar arna, wanda ya mutu bayan mulkinsa, 'yan ƙasa, wa'insu daga cikin 'yan ƙasa sun hito suna nuna murna, suna murna da mutuwarsa. Ko arne, ballantana musulmi. Kaga kenan ba a kyauta ba, bai kyauta ma kansa Buhari ba, bai kyauta ma sauran 'yan ƙasa ba. Ba na cewa bai kyautata ma dukkanin 'yan ƙasa ba, ya kyautata ma wa'insu, sun ji daɗin mulkinsa, amma wa'insu ya munana musu, ya musguna musu. Ga abin da ke nuna haka nan ga sanan. Kuma kai baka isa ka hito ka ce ba haka ba ne. Abu ne wanda ake a zahiri. Ko ba a ƙasar Najeriya muke ba, muna ganin abin da ke faruwa. Muna ganin abin da ke faruwa, ga labaru, ga abin za gani ido a bayyana kuru-kuru gashi. Bayan Allah suna cikin wahala, kisa yayi yawa. To kaga dole ne wanda an kai ma haka, an kashe mai 'ya'ya, an kashe mai mata, an kashe mai wane ne, dole ya murna da mutuwar irin wannan wanda a lokacinsa ne aka yi ma ainihin 'yan uwansa da danginsa da matansa da 'ya'yansa kisan gilla. Mu kiyaye wallahi, mu yi tsoron Allah. Bai yiwuwa ne a ce 'yan ta'adda su yi ƙarfin gwamnati. Na rantsi da Allah, akwai dai wanda aka yi. Bai yiwuwa. Ba za a ce a cikin halin yaƙi ba akwai cin nasara ga kowane ɓangare. Abokin gabanka ko da kafiri ne, kai musulmi ne, akwai lokacin zai ci nasara. Abokin gabanka ko da kafiri ne, abokin yaƙinka, wani lokaci zai ci nasara a kanka. Wannan haka ya faru a lokacin yaƙi tsakanin musulmi da kafirai. Al'ada ce ta yaƙi. Amma a ƙarshe waye rinjaye? Annabi sallallahu alaihi shi kaɗai waye gari a cikin ainihin garin Makka yana kira zuwa bauta ma Allah shi kaɗai, tauhidi. A dalilin wannan, maƙiyan Allah, kafirai, mushrikai suka jaye, suka dinga ainihin neman hanya hanya ta cutarwa, su cutar da annabi ko cutar da ainihin mabiyansa. Har al'amari ya kai Allah subhanahu ta'ala ya ba da umarni, ya ce annabi sallallahu alaihi ya yaƙi wa'annan da ba su yi imani da Allah ba da ranar ƙarshe. A yaƙe su, kuma aka yaƙe su, yaƙin kun san an yi shi. Kuma Allah ya ba da nasara a ƙarshe. Garin Makka sai da zuwa shi ne asalin wato daula ta musulunci, kuma sannan ba abin da ke magana sai musulunci. Kuma ku diba, amma duk yaƙin da an kai ɗin nan tsawon shekara nawa? Duk yaƙin da an kai tsawon shekara 10 tsakanin ainihin wato musulmi da kafirai, ba a kashe kafiri 1000 ba. Ku diba gani fa, in ma an kashe kafiri 1000, bai wuce a kashe kafiri 1000 da 'yan sama ba. Haka su ma musulmi. Amma yau ɗai rana za a zo a iska al'umma ta musulmi a babbaka musu wuta, ka ji an ce an kashe mutum 100 kaza. 'Yan ta'adda sun kashe mutum 100 kaza yanki kaza, gobe ma haka, cikin sati sai ka ji an kashe mutum 1000. Saboda Allah, kalli don Allah, ya ina makammanmu, a ina yawan makamanku? Saboda haka wannan dai izina ce ga duk wanda Allah ba shugabanci, shugabancin ƙasa ne ko na jiha, yi ƙoƙari ka kyautata ma wanda kake jagoranci, domin ka gama lafiya, dan za ka sabka. Kuma bayan sabka akwai mutuwa, ko kuma ka mutu kana saman mulkin, ko kuma ka gama mulkin ba lafiya ba, ko kuma sannan ka gama lafiya ka sabka, sannan kuma Allah ya karɓi rayuwarka. Waɗannan da ka kuntata ma a lokacin da kake mulki, na rantsi da Allah za su zuba ruwa a ƙasa su sha, saboda suna murna da mutuwarka, saboda su yi baƙin cikin abin da ya faru a lokacin mulkinka, kana gani ana gallaza musu. Yi ƙoƙari ka yi iya ƙoƙarinka. Ya ku shugabannin da Allah ba matsayi, ba ku da dauda, ba ku da abu ne a dawwama a cikin mulkin. Babu wanda zai dawwama akan mulki. Ka tabbata ka san cewa lalle wataran mulkin nan ba kai ba ne, kamar da an yi zaman ba kai ba ne saman kujera, wataran kuma ba kai ba ne. Ko dai kana sama Allah ya karɓi rayuwarka salon alun, kana lafiya Allah ya karɓi rayuwarka. Ko wani abu ya faru kai zama shi sanadiyar sulbucewar mulkinka, ko kuma ka kai lokacin da ka aje mulkin lami lafiya, amma kuma bayan haka Allah shi ma cikawa. Duk dai ka kiyaye haƙƙin talaka. Wallahi mu yi tsoron Allah, kar mu yi barazana da mulkin da Allah ba mu, kar mu yi ma talaka izgili. Kowannen mu ya kusa mutuwa, ko babu komai, wanda ya haura shekara 60, ina ga wani kai mana wani barazana. A cikin halin kana mai barazana, kila wannan shekara za ka mutu, Allah ya kama ka, kana talaka barazana, za ka zo gaban Allah. La ilaha illallah. Mu yi tsoron Allah ya ku shugabanni gaba ɗaya. Wannan dai abin da ya faru ga Buhari izina ne, mutuwa ta kaskanci wajen wasu talaka suna murna, suna jin daɗin mutuwar shi. Allah kiyashe mu, Allah ka samu.
Sai Allah ya saka mana abin da ya mana, shi ya lalata ƙasar nan, sannan kuma duk wata masifa a Najeriya shi ya janyo mana. So saboda haka ba za mu yafe ba. Wannan ita ce akasari yawancin kalaman da suke fitowa daga bakunan wasu mutane. A jama'a, dan Allah dan Annabi, duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo nawa, dan Allah ya saurare ni. Addinin Musulunci fa dan sauƙi ne, sannan kuma kada mu fusata, mu hau zuciya. Duk abin da za ka yi a rayuwarka ya kamata ka san abin da za ka furta. Kai, wannan rayuwar ko maƙiyinka ne yau, maƙiyinka ne wanda idan ya samu dama zai kashe ka ya raba ka da duniya. Wallahi yau aka ce ya bar duniya, ka masa wannan fata, ka ce Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa can ya fi nan. Dalili a nan shine, idan kai wa mamaci wannan addu'a fa, kusan kanka kai wa wannan addu'ar. Saboda shi wannan mamaci abin da ya shuka fa shi zai girba. Shi yasa nake cewa al'umma, ba fa sai kun ce ba ku yafe ba ko wani abu, a'a. Ai shi yasa duk wanda yake da ilimi baya son shugabanci. Shugabanci a rayuwa, Allah ya raba mu da shugabanci. Wallahi tallahi na rantse da Allah, waɗanda suke cewa sun yafe wa shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari marigayi, waɗanda suka ce sun yafe mar ba su yi laifi ba. Haka waɗanda suka ce ba su yafe ba, su ma ban ga laifinsu ba. Amma kuma idan so samu ne, ka yi shiru. Idan ba za ka ce ka yafe masa ba, ka yi shiru. Dalili a nan shine, idan fa ka ce Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta, to in Allah ya da kai ma ƙarshen ka zai zo, sannan kuma Allah zai kalli zuciyarka kamar yadda ka yafe wa wasu bayi nashi, kai ma Allah zai yafe ma. Amma idan kai banzan fata, ka faɗi mummunar magana akan mamaci, to kai ka san ƙarshen ka. Duk ɗan adam kowa tare yake wallahi, ba wanda ya isa ya ce baya laifi wallahi. Babu wani ɗan adam idan ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ba wani ɗan adam da zai ce bai taɓa yin laifi ba. Balle a wannan zamani, akasari ina jin kai gaba ɗayan mu ma masu laifi ne. So amma kuma mu ne muke fitowa muke wa wani mamaci fatan Allah ya ƙara nauyin ƙasa. To gaskiya jama'a, ba haka ya kamata ba. Kamata yayi a ce ka faɗi fatan alkhairi, ka faɗi abin da ya kai ma idan ka mutu Allah zai duba al'amarinka. Wannan ita ce a gurguje. Ina da maganganu amma ana kiran sallah, lokacin sallah yayi, zan je masallaci.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.